الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 4 miladiya ta 2021. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda da izininsa ne da ikonsa da yaddarsa ya sake ara mana lokaci, ya ba mu rai da lafiya, muka sake haɗuwa a wannan masallaci, a wannan majalisi, a wannan wata mai albarka. Muna masa godiya marar iyaka a bisa wannan ni'ima da ya mana. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gode masa har koyaushe. Babu shakka Alƙur'ani, kamar yadda koyaushe malamai suke faɗa, ba ƙaramar ni'ima bace ga ɗan adam. Ka duba shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda zababben Allah ne cikin halittun Allah kakkan babu kamar sa. Allah subhanahu wata'ala ya masa halitta ta musamman, ya zaɓe shi, ya fifita shi akan dukkanin halittarsa. Amma Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana yanayinsa gabanin a saukar masa da Alƙur'ani da kuma yanayinsa bayan an saukar masa da Alƙur'ani, irin canjin da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar wannan Alƙur'ani ya haifar a rayuwarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ce kamar haka ne muka yi maka wahayin ruhi daga al'amarinmu. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman, gabanin wannan wahayin baka san menene littafi ba, baka san menene imani ba. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sanya wannan wahayin da muka yi maka ya zanto haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, da muke shiryar da wanda muka ga dama daga bayan mu da shi. Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, kuma lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ce: nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Lalle mu muna baka mafi, muna labarta maka mafi kyan labartawa saboda abin da muka yi maka wahayi da shi na wannan Alqur'ani. Hakika ka kasance gabanin wannan Alqur'ani kana daga cikin gafalallu. Allah subhanahu wataala yake cewa cikin baiwa iri-iri da yawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: wajadaka dhallan fahada, ya same ka marashin shiriya ya baka shiriya. To kaga wannan manzo shi karan kansa gabanin Alqur'ani ga yadda Allah ya ce yake: ma kunta tadri mal kitab wal iman. Allah ya saukar masa da Alqur'ani wanda ya kira shi ruhi, ma'ana shine yake busa rayuwa ga zukatan dukkan waɗanda suka rungume shi suka yi aiki da shi. Ya kira shi haske, shine yake haskaka tafarkin duk wanda suka yi imani da shi. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waɗanda ba san wani abu ba, min al-ghafilin, waɗanda ba san wani abu ba kafin a bashi, kafin a saukar masa da Alqur'ani. Haka nan Allah ya sifanta shi da cewa ba shi da shiriya, kuma Allah ya ba shi shiriya.
Haka shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, alqur'ani ya canza masa, wato ya ƙara sa masa wani karsashi na musamman a rayuwarsa. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce da shi ya tashi, ya daina kwanciya, ya tashi yayi gargaɗi, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Allah ya gaya masa ya tashi yayi qiyamul layli, ya ta karanta alqur'ani karatu daki daki, saboda mai inna sanulqi alayka qawlan thaqila, saboda za mu saukar maka da wata magana mai nauyi, wato za mu dora maka wani aiki mai nauyin gaske. Wannan aikin babu abin da zai taimaka maka wajen iyansa yadda ya kamata sai karanta alqur'ani da riko da shi da qiyamul layli da karatunsa. To idan wannan shine khasiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta cewa alqur'ani yana zaburar da shi. Mun sani kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yafi kowa kyauta, yafi iskan nan da muke shaka kyauta. Yace kuma lokacin da yafi kowane lokaci kyauta shine lokacin da Jibril yake sauka a cikin Ramadan suna bita alqur'ani tare da shi. Wa kana ajwada ma yakunu hina yalqahu Jibril yatadarasu ma'ahu alqur'an, ajwada ma yakunu sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da yafi kowane lokaci wato yawaita alkhairi shine lokacin da yake bitar alqur'ani tare da Jibril alaihi salam. Ashe kaga alqur'ani ya zanto wani abu ne da ya riƙa zaburar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi khasiyya, wato wata sifa ta musamman ta shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da cewa mai karatun alqur'ani, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Allah ya sifanta shi da cewa rasulun min Allah, manzo ne daga Allah, sifarsa yana karanta wasu takaddu masu tsarki, su ne alqur'ani. Saboda sifa ce ta alqur'ani, sifar Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine karatun alqur'ani. Zaka karatun wahayi da Allah subhanahu wataala ya saukarwa da annabawa wani abu ne da yake canza mutane tun gabanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin ahlul kitab, ahlul iman, da cewa alqur'ani yana tasiri a cikin su, waɗanda suka yi imani daga cikin su alqur'ani yana tasiri a kansu. Laisu sawa'a min ahlul kitab ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Ce duk ba duka suka zama ɗaya ba, wato yahudu da nasara ba duka suka zama ɗaya ba. Daga cikin su akwai wata al'umma, akwai wasu daga cikin su waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsaye wajen karatun littafin Allah cikin dare, suna faɗuwa suna sujjada gaban Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa akwai daga cikin su waɗanda in sun ji ana karanta alqur'ani sukan fashe da kuka. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan suka ji abin da aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato alqur'ani, sai kaga idanuwan suna zubar da hawaye saboda abin da suka ji suka gane na gaskiya a cikin sa. Suna cewa ya Ubangiji mun yi imani, ka rubuta mu tare da masu shaida. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta cewa cikin wannan al'umma akwai al'ummar da suka ji karatun alqur'ani yana girgiza su. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا يقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ko ku yi imani ko kada ku yi imani duk ɗaya. Innal ladhina utul ilma min qablihi, waɗannan da aka ba su ilimi gabaninsa su ne ahlul kitab, waɗanda suka samu ilimi na littafin Allah at-Taura ko Injila, wanda suka karanta suka fahimta. Idza yutla alaihim, idan ana karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujada, sai su faɗi akan fuskokin su suna masu sujada. Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula, suna tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, lalle alkawarin Ubangijinmu abin zartarwa ne.
Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Su faɗa a fuskokinsu suna kuka, kuma Alqur'ani ya ƙara musu ƙasƙantar da kai gaban Allah subhanahu wataala. To haka Allah subhanahu wataala ya ta nuna mana tasirin wannan Alqur'ani, cewa Alqur'ani wani abu ne wani tasiri ba ga ɗan adam ba kawai, hatta ga aljamadat, waɗannan daskararrun abubuwa da muke ganin su ba masu ruhi ba, su kansu Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa Alqur'ani yana da tasiri ba ƙarami ba a kansu. Allah subhanahu wataala ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Da mun saukar da wannan Alqur'ani ga dutse, la ra'aytahu khashi'an, da ka ganshi mai kaskantar da kai, mutasaddian, yana tsatsagewa, min khashyati Allah, saboda tsoron Allah. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ard aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Allah ce da a ce akwai wani abin karatu wanda za a tafiyar da duwatsu da shi, ko kuma a ainihin ta ƙasa da shi, ko kuma matattu su yi magana saboda shi, da wannan Alƙur'ani ne. Ai la kana hadha alquran, da wannan Alqur'ani ne. Saboda ka Alqur'ani wani abu ne da yake da tasiri ƙwarai da gaske a cikin rayuwar ɗan adam. Shi yasa zamu gani asirin Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Sayyidina Abubakar yayi yunkuri zai yi hijira zuwa Habasha, ganin irin yadda Qurayshawa suke ta gallaza wa mu'minai, suke ta nuna musu tsangwama da tsana, yaga cewa ya kamata shi ma yayi hijira ya tafi ƙasar Habasha domin ya samu damar bautar Allah a can ba tare da tsangwama ba. A hanya wani mutum da ake kira Malik ibn al-Harith ibn Daghina ya tare shi, ibn Daghina ya tare shi, yake cewa ya Ababakar, kamar ka ba zai yi ya bar mutanensa ba, misluka yuhajir, irin ka irin ka. Ya faɗi irin ayyukan da Sayyidina Abubakar yake yi na taimakon al'umma, na tausayawa al'umma, na jinkan al'umma. Ce to irin ka bai kamata a ce sun bar ƙasar su ba, domin irin waɗannan mutane kamar Sayyidina Abubakar, in ya zanto har ƙasar su za ta musu kunci, a kasa haƙuri da su har a sa su fita da ƙasar, to babu shakka wata babbar musiba ce. Don haka wannan mutum, duk da ba musulmi bane a lokacin, ya ga cewa ba zai yiwu ba kamar Sayyidina Abubakar a basu su bar ƙasar Makka a wannan lokaci saboda tsangwama. Ya dawo da shi, ya je cikin taron Qurayshawa, ya ce to Sayyidina Abubakar daga yanzu yana ƙarƙashin, wato yana ƙarƙashin makotakata, ma'ana na ba shi kariya, kada wanda ya sake taɓa shi. Sayyidina Abubakar yana yin sallar linsa, qiyamul lailinsa a cikin gida, ya ga ya kamata ya samar da gurin da zai yi ibada a ƙofar gidansa, a gaban gidansa. Saboda haka ya gina wa kansa dan ɗakin da zai riƙa tsayuwa a ciki yana sallah, yana karatun Alƙur'ani. Ruwaya take gaya mana cewa idan ya fito yana karatun Alƙur'ani, ya taqassafu alaihi nisa'ul mushrikin wa abna'uhum. Da wannan lafazin ya taqassafu alaihi, ma'ana matan mushrikai, mushrikan Maka da 'ya'yansu sai su riƙa cincirundo a kansa. Saboda mai? Saboda abin da suke ji na karatun Alƙur'ani. A lokacin sauran manyan kafiran Qurayshawa suka tada bali cewa su ba za su yadda ba, wannan abin zai sa su yi asarar matansu da 'ya'yansu, ma'ana za su karɓi musulunci inda har suna sauraron Alƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana, suna gaya wa junansu, qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kada ku yadda ku saurari Alqur'ani, in ana karanta shi ba ku yi ta hayaniya dan ku yi nasara. Saboda me? Saboda in dai har za a riƙa karanta Alqur'ani ko mutane suna sauraron sa, suna fahimtar sa, to babu yadda za a yi ba zai ratsa zuciyarsu ba. To wannan Alqur'ani babu shakka wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya ma wannan al'umma baiwa da shi, babu wata al'umma da ta samu kamar wannan. Allah ya kuma ta da mafificin annabawa, ya kuma ba ta mafificin littafi, shi Alqur'ani. Haɗuwa a karanta shi, ai bayanin ma'anonin da ya kunsa, ba ƙaramin ni'ima bace. Kai wa Allah subhanahu wataala godiya da ya baka iko, ya baka dama har zaka iya fitar da lokacinka duk irin hayaniya ta rayuwa, Da harigido na rayuwa za ka iya fitar da lokacin da za ka zauna ka saurari karatun Alƙur'ani, ka saurari ba'anonin Alƙur'ani. Wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala. Ba yin ka ba ne, ba dabarar ka bace, ba iyawanka bace, wata kyauta ce daga Allah subhanahu wataala ya zaɓo ka cikin miliyoyin mutane ya maka ita. Saboda haka sai kai wa Allah godiya. Dukkan wata ibadar da muke yi, muke bautawa Allah da ita, akwai ibadar da take gabatarta, akwai kuma ibadar da take biyo bayanta. Duk wata ibada akwai ibada qabla al-ibada wal ibadatu ba'da al-ibada. Al-ibadatu qabla al-ibada, ibada da ta gabaci wannan ibada da kake ciki ko kake yi, ita ce ibada ta neman taimakon Allah ya hore maka haka. Da Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa a'budhu wa tawakkal alayhi. Wannan neman taimakon da kake yi wajen Allah ya baka dama ka bauta masa ibada ce. In ba dan wannan dama da Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama ya baka ita ba, ne nawa ne waɗanda suna da ba su samu wannan dama ba? Haka rayuwarsu take karewa cikin shirme da shiririta, sai lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo musu, qala rabbil ju'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Mala'ika ya zo su ce a bai da su, a bai da su su je a su yi aiki na ƙwarai. To kai Allah subhanahu wataala ya baka dama, to ashe wannan taimako da ya maka wanda kake roƙonsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da kuka sani shi kansa yana daga cikin addu'o'in da yake yi, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. A'inni ala dhikrika, ka taimake ni akan ambatanka, wa shukrika da gode maka, wa husni ibadatika da kyakkyawar bauta gare ka. Shi karan kansa yana roƙon Allah subhanahu wataala ya hore masa, ya bashi iko na ya bauta masa, ya ambace shi. To kaga wannan ibada ce kafin ibada da ka samu kanka a ciki. Sana ibada bayan ibada ita ce godiya ga Allah subhanahu wataala da ya maka wannan tagomashi, ya baka wannan dama har ka zanto cikin waɗanda suke sauraron Alƙur'ani, suke sha'awar jin Ƙur'ani, su kuma yi ƙoƙarin aiki da shi. Wannan abu ne da yake buƙatar godiya kuma ga Allah subhanahu wataala ta hanyar ka ninninka abin da kake yi na da'a ga Ubangiji subhanahu wataala. A yau a wannan yammaci insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin Suratul Anbiya da ya kamata a ce a nan muka fara ta, to amma kun san larura da ta hana baɗi a saba bara a samu ai karatu a nan da sauran magurare da aka haƙura da karatu. To amma an yi a social media da aka nuna ta Facebook, aka yada ta sauran kafofin sadarwa na zamani, kuma mutane an bibiyi karatun. Saboda haka mun fara Suratul Anbiya a bara inda muka kwana akan aya ta 47, inda za mu tashi akan aya ta 48. Wala qad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Haka wannan abin nan, wannan karatu namu zai fara daga wannan aya ta 48 a cikin Suratul Anbiya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon fadar daidai, abin da kuma muka yi na kuskure Allah ya ganar da mu, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Bismillah wala Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه، أفأنتم له منكرون.
Allah subhanahu wataala ya ce walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana, kuma hakika mun bawa Musa da Haruna at-taura mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, Wa ziya'an, da kuma haske, wa dhikran lil muttaqin, da kuma tunatarwa ga masu takawa. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, waɗanda suke tsoron ubangijinsu ba tare da suna ganin shi ba. Wa hum min as-sa'ati mushfiquna, kuma su masu fargaba ne game da tashin alkiyama. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnah, wannan alqur'ani tunatarwa ce mai albarka da muka saukar da shi. Afa antum lahu munkirun, yanzu ku masu musanta shi ne. Wani aya munasabar ta da ayoyin da suka gabata. Allah subhanahu wataala a ayoyin da suka gabata yayi magana akan dalilai da suke tabbatar da tauhidi, wato kadaita Allah subhanahu wataala, suke tabbatar da annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, suke kuma tabbatar da ranar alkiyama. To a nan sai Ubangiji subhanahu wataala daga nan har kusa da ƙarshen sura, Ubangiji subhanahu wataala ya ta maganar kissoshi ne na annabawa, ya ba da labarin kissoshi na annabawa daban-daban, wato wani ɓangare na kissoshin annabawa, dan wannan ya zanto wato lallashi ga annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da abin da mutanensa suke nuna masa na tsangwama da shi da al'ummarsa, kuma ya zanto ƙarfafa zuciyarsa ne sallallahu alaihi wa sallama akan tsayawa tsayin daka wajen ya isar da saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi, ya kuma yi haƙuri akan duk abin da zai bujuro masa wajen wannan aiki. Ubangiji subhanahu wataala ya ba da waɗannan kissoshi dan su zanto da wannan manufa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Kissar farko da Allah subhanahu wataala ya fara buɗe waɗannan kissoshi da ita, ita ce kissar Annabi Musa alaihi salam. Allah ya buɗe kissar Annabi Musa alaihi salam a baya a can aya biyu ko uku ta sama da ta gabaci wannan. Allah yana cewa qul inna ma unzirukum bil wahyi. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa yana musu gargaɗi ne da wahayi, wato ba yana faɗa musu molanka ba ne, ba tatsuniya yake gaya musu ba, ba san zuciyarsa yake musu wa'azi da shi ba, yana musu wa'azi ne da wahayi, wato abin da Allah ya masa wahayinsa na Alqur'ani. To sai Allah kuma yake kawowa a nan cewa wannan abu na yin gargaɗi da wahayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wata al'ada ce ta annabawa duka. Duka annabawan da suka gabaci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama su ma da wannan suka yi wa'azi, wato da abin da Allah yake musu wahayi da shi, shi suke gaya wa mutane suna gargaɗin su da shi, ba shi ne farau ba. Don haka sai su sani cewa ba wani abu ya zo da shi ba ko ba a cikin tafiyar rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa. Sannan kuma har ila yau a cikin waɗannan ƙissoshi da Allah subhanahu wataala zai bayar akwai tsayar da hujjoji na hankali ga mushrikai, da hujjoji na tarihi, da bayanin halayen da al'ummun da suka gabata suka samu kansu a ciki, waɗanda suka yi kama da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da al'ummarsa shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kamar sauran manzanni ne, haka nan su ma kuma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daidai suke da sauran al'ummu da suka gabata. Ba shi ne faro ba, qul ba kuntu bid'an min ar-rusul, kace ba ni ne farau daga cikin manzanni ba, ba shi ya fara kira zuwa ga kadaita Allah subhanahu wataala shi kadai ba. Wannan da'awar da su, wannan da'awa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, mushrikai suke karyatawa, suke karyata shi saboda ita, ba shi ne ya fara ba. Walaqad atayna Musa wa Haruna al-Furqan, haqiqa mun ba wa Musa da Haruna, mun ba su al-Furqan, wato at-Taura mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. An fara ambatan ainihin Annabi Musa da Harun a cikin wannan kissoshi da Allah zai bayar a wannan sura. Allah ya haɗa Annabi Musa da Harun saboda risalar su guda ɗaya ce. Kamar yadda aka sani ko muka karanta a wannan majalisi a suratu Taha, Annabi Musa alayhi salam shi ya roƙa wa ɗan uwansa Haruna, shi ya roƙa masa alfarma, shi ma ya zama tare da shi a cikin wannan sako da Allah subhanahu wataala ya bashi zuwa ga Fir'auna. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ya nemi Allah subhanahu wataala ya sanya masa mataimaki daga ahalinsa, ya kuma zaɓi Haruna ɗan uwansa. Haka Allah yake haɗa su saboda manzancin su ko saƙon da aka ba su Sako ne guda ɗaya. An fara da kissar Annabi Musa da Harun a cikin kissoshin da Allah zai bayar a cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta, saboda kissar Annabi Musa da Harun suna na rubuce a cikin littattafan Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, waɗanda kuma suna nan tare da Larabawa, musamman a Yahudawa suna taruwa da tare, wato rayuwa tare da Larabawa, suna rayuwa tare da Larabawa a Yaman, suna rayuwa tare da Larabawa a nan cikin ƙasar Hijaz, wato a Madina. Saboda haka kuma suna ba da labarin waɗannan annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Larabawa sun san da wannan labarin, saboda haka aka fara da wani abin da suka san da shi domin su ƙara takankancewa cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba shine faro ba. Sannan kuma kawo isar Annabi Musa alaihi salam a farko saboda abin da ya zo da shi na tsarin rayuwa, shari'a da ya zo da ita, ita ce shari'a mafi girma cikin shari'un da annabawa suka zo da ita bayan shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato banda shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wata shari'a da wani annabi ya zo da ita ta faɗaɗa ta kafa al'umma kamar shari'ar Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka akwai kamanceceniya tsakanin shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da ita ta fuskar faɗinta da girmanta da yadda ta assasa al'umma da shari'ar da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ita. Haka farawa da ambatansa shi ma saboda wannan alaƙar ce ko kuma wannan kamanceceniyar. Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'umma ta Larabawa a lokacin cewa haƙiƙa wallahi aka fara da lamul qasam da qad wacce ke litahqiq, wanda ya dace da yanayin su mushrikai a lokacin waɗanda suke rigima da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a rantsuwa a usulubin Larabci ko a ƙarfafa magana da abubuwan ƙarfafa magana sai idan wanda ake magana da shi ko yana inkari ko yana shakka, ko kuma an mai da shi mai shakka ko mai inkari. Saboda haka su waɗannan Larabawa suna inkarin ya za a ce an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su a matsayin manzo. To shine Allah subhanahu wataala yake magana da su a matsayin masu ƙaryatawa, yayi musu rantsuwa ya kuma ƙarfafa maganar cewa haƙiƙa tabbas ya ba wa Musa da Haruna ɗan uwansa al-Furqana, ya ba shi al-Furqan. Menene al-Furqan? Mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kalmar al-Furqan, alifun wal lam, asalin kalmar daga kalmar al-farqu ne, faraqa yafruqu farqan. To amma aka ƙara alif da lam, alif da nun a ciki domin mubalaga. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya ba su wani abu mai rarrabewa, wani abu mai ƙarfi da yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Haka aka kira shi al-furqan, wato wani abu mai ƙarfi da yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Malamai sun yi maganganu dangane da wannan al-furqan din cewa mai ake nufi. Suka ce al-furqan ana nufin at-taura. At-taura ce Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa alaihi salam da Harun, kuma ita ce take rarrabewa tsakanin halal da haram, take rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya da bata da shari'a. Saboda haka cancanci a kira wata al-furqan. Wannan da yawa daga cikin malaman tafsiri haka suka fassara al-furqan cewa a nan ana nufin at-taura, sifa ce ta at-taura. Malaman tafsiri da yawa wannan tafsirin suka bawa wannan kalma. Daga ciki akwai Muqatil ibn Sulaiman, Mujahid ibn Jabr, Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, Az-Zajjaj, ibn Abi Az-Zamanai, Al-Baghawi, Zamakhshari, Ibn Kathir, sauransu da sauransu da sun bawa wannan abin nan. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yana cewa a dunkule duka littattafan Allah subhanahu wataala da ya saukar sun ƙunshi rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, sun ƙunshi rarrabewa tsakanin shari'a da bata, sun ƙunshi rarrabewa tsakanin alhalal wal haram, wato halal da haram, kuma suna tattare da abin da zai samarwa da zuciya haske da kuma abin da zai samar mata shari'a da tsoro da mai da al'amari ga Allah da kuma tsoro da girmamawa ga Ubangiji subhanahu wataala. A daga cikin malamai akwai wanda suka ce al-furqan ana nufin al-burhan, ana nufin hujja wacce ta raba ta rarrabe tsakanin gaskiyar Annabi Musa da ƙaryar Fir'auna.
Hujjar da ta bambance tsakanin Annabi Musa aka fahimci gaskiyarsa da kuma Fir'auna aka gane makaryaci ne shi da mutanensa. Daga ciki akwai tserarwa da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Musa da mutanensa, ya halakar da Fir'auna cikin ruwa. Wannan tserarwa da Allah ya yi wa Annabi Musa da shi da jama'arsa ya halakar da Fir'auna, wannan hujja ce da take tabbatar da cewa Annabi Musa alaihi salam yana tare da Allah, kuma shine mai gaskiya, Fir'auna makaryaci ne kuma ba Allah ba ne. Saboda haka wannan alfurqan din ita ce Allah subhanahu wataala yake nufi a wannan aya, wa laqad atayna Musa wa Haruna alfurqana, wato Allah ya bashi hujja da ta nuna gaskiyar Annabi Musa da kuma ƙaryar Fir'auna. Wannan daga cikin malamai, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai wanda yake da fassarar Alqur'ani, yake fassara Alqur'ani, yayi wa wannan aya cewa abin da ake nufi kenan. Yana cewa alhaqqu atahu Allahu Musa wa Harun farraqa bainahuma wa bain Fir'aun. Gaskiyar da Allah ya ba wa Musa da Haruna ya raba tsakaninsa da Fir'auna, aka gane kowa, aka gane alƙiblar kowanne. Qada bainahuma bil haqq, yayi masu hukunci tsakaninsu na gaskiya. Sai ya karanta fadar Allah, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan, yawmal furqan yawmal taqal jam'an. An san yawmal furqan shine yawmal Badr, ranar Badar, ranar da aka gwabza yaƙi tsakanin musulmi mutanen Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, da kuma kafirai mushrikai mutanen Makka. Allah subhanahu wataala ya bawa musulmi nasara duk da rashin yawan su a lokacin. Wannan nasarar ta zama hujja ce karfa da take nuna cewa Allah subhanahu wataala yana tare da musulmi, yana tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To kaga aka kirawo ranar Badar da cewa yawmal furqan. Ce to wannan al-furqan din da aka ambata a nan, wanda kowa ya san ana nufin Badar, ranar da Allah ya hallaka manya-manyan jimajiman Qurayshawa irin su Abu Jahl, irin su Umayyah ibn Khalaf, Uqbah ibn Abi Mu'ayth. Allah ya halaka su a filin Badar. Wannan ya zanto wata hujja ce da tabbatar da gaskiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To haka shi ba Musa, Annabi Musa alaihi salam, halakar da Fir'auna da jama'arsa a cikin ruwa ta zama al-furqan, hujja ce da ta tabbatar da gaskiyar Annabi Musa alaihi salam. Wannan tafsirin, wannan wajihin na tafsirin shine tafsirin da Ibn Jarir at-Tabari ya zaba. Ya zabi cewa al-furqan ana nufin wato hujja da take, wato ana nufin hujja da take bayyana tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa diya'an kuma ita ce at-taura, da cewa saboda Allah subhanahu wataala da a ce wa diya'an at-taura wato sifa ce ta al-furqan, to da ba za a sa mata abin nan ba, za a sa wawul atafi ba, da ba za a ce wa diya'an ba. Yace da sai ya zanto cewa za a yi wa laqad ataina Musa wa Haruna al-furqana diya'an, amma sai ya zanto an ce wa diya'an. To sai wa diya'an yake nuna cewa wannan furqan din wani abu ne daban, ad-diya din kuma ana nufin at-taura, wacce da ita ce Allah subhanahu wataala ya haskaka wa Annabi Musa da Haruna da jama'ar su suka san al'amarin addinin su, suka gane halal da haram da ita wannan at-taura. Saboda haka ya ce shigar wawun tsakanin diya'an da kuma al-furqan yake nuna cewa al-furqan din ana nufin hujja mai rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, diya'an din kuma ana nufin at-taura. Ce kuma ya ce wani zai iya cewa shigar wawun tsakanin sifa da mausuf wani abu ne sananne a ka'idar Larabci, an san ana yin wannan. Ana iya kawo sifa kuma ayi atafin sifat, sifa ayi atafinta akan sifa. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a. Ga wawa yana tazwa wannan wawun din ko sifar abu ɗaya shi sifar Allah ce, shine khalaqa fasawwa, shine alladhi qaddara fahada, shine alladhi akhraja al-mar'a, amma kuma ga wawun ta shiga ciki. Yace to wani yana iya yin wannan hujja ce inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid. Kaga wa hifzan din sifa ce ta ita sama'a abin al-kawakib din, saboda kuma an kawo ta da wawun. Ce to wani na iya rigima ya ce shi ga wata abin da ya ce to wannan, ya ce to wannan duk da cewa a Larabci ana iya yin haka, sai dai Galibi ba hakan ake yi ba. Ce shi kuma Alqur'ani ana fassara shi ne karan farko a bisa galibi abin da yake gudana, sai idan akwai wata karina, wani dalilin da zai sa a bar wannan galibin, sai a dawo kaɗan ɗin. Saboda haka ya tsaya akan matsayin shi ta farko. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin Alfurqan din zai iya kunsar duka abubuwan da aka ambata, kamar Ibnu Ashur yana cewa alfurqan ma yufarraqu bihi bayna al-haqqi wal batil, abinda ake rabe tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, magana ce ko aiki ne wanda zai zanto ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Maganganu da suke raba tsakanin ƙarya da gaskiya su ne wahayi, wahayin da Allah yake wa annabawa, Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda da alfurqan ne amma a maganci. Sannan a aikace Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa masu gaskiya ya ba su nasara, wannan ita ma alfurqan ce a aikace ce. To wannan duk zai iya ɗaukan alfurqan, kamar yadda har ila yau ana iya cewa Taura din alfurqan ita kanta. Haka nan mu'jizozin da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa alaihi salam, waɗanda suka zanto sun bambanci tsakanin mu'jiza da Allah yake ba wa annabawa da kuma sihiri na matsafa, da Allah subhanahu wataala ya bashi hannu, ya bashi sanda, wanda waɗannan abubuwa lokacin da aka zo aka yi karan batta, aka kara tsakaninsa da sahara da matsafa, Allah ya ɗora shi a kansu. Kuma wannan ya nuna bambanci tsakanin mu'jizar da Allah yake bawa annabi da kuma tsafin da matsafa suke nunawa. Ce to duk alfurqan zai iya ɗaukan waɗannan. Allah subhanahu wataala babu shakka yayi wa Annabi Musa alaihi salam da jama'arsa, ya musu baiwa, ya musu ni'ima da ya kuɓutar da su daga Fir'auna da mutanensa, ya taimaka musu. Sannan kuma da ya ba su at-Taura, ita ma wata ni'ima ce duka Allah ya musu. Allah ya ce laqad mananna ala Musa wa Haruna wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karb al-'azim wa nasarnahum fakanu humul ghalibin wa ataynahuma al-kitaba al-mustabin. Allah subhanahu wataala yake cewa hakika mun yi ni'ima, mun yi ni'ima wato ga Musa da Haruna, wa najjaynahuma wa qaumahuma min al-karb al-azim, muka kuɓutar da shi, muka tsayar da shi da mutanen, muka tsayar da su da mutanensu min al-karb al-azim, daga wani babban bakin ciki, shine bakin cikin da Fir'auna da mutanensa suke cikin sa musu a tsawon rayuwarsu. Sannan wa nasarnahum fakanu humul ghalibin, muka ba su nasara suka zanto su ne masu rinjaye. Wa atainahum alkitaba almustabin, sannan muka ba su littafi wanda yake mabayyani. To kaga Allah subhanahu wataala ya nuna dukkan waɗannan abubuwa guda biyu ni'ima ce da Allah subhanahu wataala da yayi wa Annabi Musa da Harun, wato ni'imar tsirar da su daga Fir'auna da kuma ni'imar ba su littafi. Saboda haka in Allah subhanahu wataala a nan ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun, wa laqad atayna Musa wa Harun al-furqana, ya ba wa Musa da Haruna al-furqana, zai iya ɗaukan wannan hujja da ya ba su ta tsayar da su daga Fir'auna, kuma zai iya ɗaukan ma'anar at-Taura da Allah subhanahu wataala ya ba su. Akwai inda Allah subhanahu wataala ya hada su a siyaki guda ɗaya, ya hada littafin da Allah ya ba shi da at-Taura da kuma ita shi kansa al-Furqan din. Da Allah ce wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Hakika mun ba wa Musa littafi shine at-Taura, mun ba shi kuma al-Furqan, abin da ke rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Shi ka kalmar al-Furqan din da za ta iya kunsar waɗannan abubuwa. Kaga ana al-kitab at-Taura ake nufi, sai ya kuzanto al-Furqan kuma ana nufin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na mu'jizozi da nasara da Allah subhanahu ya bashi akan Fir'auna da mutanansa. Allah ce wa diya'an, haka nan Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa da Haruna diya'an, ita ce at-Taura. Allah subhanahu wataala wanda ya sanya ta haske ne, haske ce wacce take haskaka zukata, take kuma haskaka musu hanyar da za su bi, ta zanto ita ce take bayyana musu abin da ya shafi hukunce-hukuncen addininsu. Sannan wa dhikra lil muttaqin, kuma tunatarwa ce ga waɗanda suke masu takawa, masu tsoron Allah. At-taqwa shine sanya shamaki tsakanin bawa da azabar Allah subhanahu wataala, da ainihin ta hanyar aikata abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da aikata shi, Ya wajabta aikata shi da kuma kaucewa abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Allah subhanahu wataala ya sifa at-taura da cewa diya ce, haske ce, kamar yadda a wani guri cikin suratul Ma'ida Allah yake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbaru bima istahfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Allah subhanahu wataala yake cewa lalle mun saukar da at-taura fiha hudan, a cikinta akwai shiriya, akwai haske, yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, annabawa waɗanda suka mika wuya suna hukunci da ita, sannan lilladhina hadu suna hukunci da ita ga waɗanda suka ce su Yahudawa ne, war rabbaniyuna da malamai na Allah, wal ahbaru da malamai masana, bimastuhfizu min kitabillah, saboda abin da aka dora musu nauyinsa na kiyaye littafin Allah, wa kanu alaihi shuhada, suka zanto masu shaida a kansa. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ya sifanta at-taura ko shari'ar Annabi Musa alaihi salam da cewa haske ce, fiya hudan wa nur, akwai shari'a akwai haske. Anan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala a wannan ayar ya sifanta at-taura da diya. Ad-diya, wato kamar yadda Ibn Rajab yake faɗa, shi ad-diya haske ne wanda yana da zafi a cikinsa. An-nuru alladhi yahsulu fihi naw'u harara, hasken da yake da zafi a cikinsa kamar hasken rana, shi yake kira diya. Sa hasken kuma da yake babu zafi a cikinsa kamar hasken wata, shi ake kira nur. Shi kaga wata haske ne gare shi mahab, tsantsar haske ne, amma ita rana haske ne take tare da shi kuma da zafi. Saboda haka cikin rana akwai haskakawa akwai kuma ƙuna, akwai haskakawa sannan kuma akwai ƙuna a cikinta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran, shine wanda ya sanya wata wato rana ta zama diya, ta zama haske wanda yake ɗauke da zafi, wata kuma ya zama nuran, wato mai haskakawa ne. To duk da cewa a ayar cikin suratul Ma'ida za mu ga Allah ya sifanta at-taura da cewa haske, ya sifanta ta da nur, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, Allah ce a cikin ta akwai haske. To kuma a nan ya sifanta ta da diya. Wannan dan ya nuna maka cewa at-taura a galibin abin da yake cikin shari'ar Yahudawa, kamar yadda malamai suke faɗa, galibin abin da yake cikin shari'ar Yahudawa akwai tsanantawa, akwai tsanantawa a ciki. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da wa yadaw anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, ya zo dan ya sauke musu nauye-nauyen da suke kansu da kuma hukumin da yake ya daddaure su, hukunce hukunce masu nauyin gaske da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikin at-taura. Kuma saboda fitintinu na Yahudawa za su yi ta saba wa annabawansu, su ta saban Allah, Allah kuma yana saukar da wasu hukunce-hukunce masu tsauri a kansu. Wa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad Nuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Saboda Ubangiji subhanahu wataala saboda zaluncin su yayi ta shar'anta musu wasu dokoki masu tsanani, masu tsanani. Ga lokacin da suka bauta dan maraki, Allah ta yi su kashe kawunan su, faqtulu anfusakum, ku kashe kawunan. To saboda haka a cikin at-taura akwai zafafawa sosai, a shari'ar Annabi Musa akwai zafafawa. Annabi Isa alayhi salam da ya zo ya rarrage wasu abubuwa da suke cikin at-taura na zafafawa, ya zo da wasu shari'u, wasu hukunce-hukunce wanda suke sassautawa ne ga banu Isra'ila. Wa uhillu lakum ne wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, ci wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, wa halatta muku sashin abin da aka haramta muku. Saboda haka da ya zo ya sassauta musu kadan, zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine ya sauke musu wannan nauye-nauyen da yake kansu. Saboda haka kaga shari'ar Yahudawa tana ɗauke da haske, saboda a cikin ta akwai abin da zai hada Allah da Ubangiji, zai hada bawa da ubangijinsa, ya nuna wa bawa abin da zai samu yardar Allah subhanahu wataala, ya kauce wa zaluntar kansa ko zaluntar dan uwansa. Saboda haka haske ne nan.
Sannan a cikinta akwai hukunce-hukunce masu tsauri, wannan kuma kaga akwai tsanantawa a ciki, haske ne akwai kuma kuna a cikinsa, shi yasa aka kira shi ziya. Amma shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake ita haske ce tsantsa, babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi wanda yake nauyayar zuciya, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bu'istu bil hanifiyati samha, an aiko da addinin da yake karkacewa shirka kuma mai sauƙi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam addinin sa sauƙi, inna hadha ad-din yusr. Sai Annabi ce wannan addini ne mai sauƙi, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Allah bai sanya muku kunci ba, bai tsananta muku ba. Inna hadha ad-din yusr wa lan yushadda hadha ad-din ahadun illa ghalaba. Hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan ta haske ce. Shi yasa koda aika masu wa'azi yake yi, zai ce yassira wala tu'assira, ko yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wala tunfiru. Ku sauƙaƙa kada ku tsananta, sannan ku yi wa mutane albishir kada ku riƙa korarsu, kada ku riƙa zafafawa ta yadda mutane za su riƙa gujewa abin da kuka zo da shi na addini. Haka addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam in kaga mutum ya ɗauke shi da tsauri, ko dai addinin bid'a ne ko kuma shedan da yake tsaurara masa abin da yafi komai sauƙi. Amma a shi asalin addinin ba shi da tsanani. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wurare da yawa ya sifanta addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da haske tsantsa da nur, ba a sifanta shi da wannan ba. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Lalle hujja ta zo muku daga Ubangijinku, kuma mun saukar muku da haske mabayyani. Aya da muka buɗe karatunmu da ita, kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Ayoyi da yawa na Alqur'ani wanda suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ya zo da shi, ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Saboda haka shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ce tsantsa, babu wani abu na kuna a cikinta. Gaga wani yana cewa yana konewa, to ba shari'ar yake bi ba, kila ya bi an babbashi wasu wurin dai ne ce dubu dubu kaza dubu kaza, kai ya bacci kai ya kaga wannan ba shari'a ta zo da wannan ba. Allah ce fattaqullaha masafatu.
Na'am.
Allah ce wa dhikran lil muttaqin, sannan kuma tunatarwa ce ga waɗanda suke masu takawa. Wato a cikin Attaura akwai abin da yake tunatar da su, abin da zai amfanar da su kuma zai cutar da su ba, kuma da shi za su riƙa tuna abin da yake alkhairi, yana tunatar da su abin da yake alkhairi da abin da yake sharri. Ibn Ashur yana cewa saboda a cikinta, wato ita Attaura tana tunatar da su abin da suka jahilta ko suka manta bayan sun sani, sannan kuma tana ƙara jaddada musu wato muraƙabar Ubangiji subhanahu wata'ala, wato jin cewa Allah subhanahu wata'ala yana jin su yana ganin su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sifanta waɗannan almuttaquna din, wanda ya ce at-taura ko kuma wahayin Allah subhanahu wata'ala yakan sa musu tunatarwa, ya sifanta su da cewa su ne allazina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Sifanta su da sifa guda biyu, yakhshawna rabbahum bil ghaib wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu bil ghaibi, wato ba tare da sun gan shi ba, ko kuma bil ghaibi ba tare da ana ganin su ba. Wannan bil ghaibi malamai suna da, kamar da Ibn Atiyya yake cewa akwai ihtimalat guda uku a cikin ta, ma'anoni guda uku. Ko dai suna jin tsoron ubangijinsu fi hali ghaibatihim wa khalwatihim haythu la yattali'u alaihim ahad. Suna tsoron ubangijinsu lokacin da suke su su kadai, lokacin da babu wanda yake ganin su, amma ba za su yarda su yi abin da zai saba wa Allah ba. Suna da tabbacin cewa ai Allah yana ganin su, don haka in suka saba masa a halin buya kamar sun saba masa ne a bayyane. Haka akwai wannan fassara bil ghaibi, shine lokacin da suke su kadai, lokacin da suke a fake ba tare da suna cikin jama'a ba. Haka nan bil ghaibi suna tsoron ubangijinsu duk da cewa al'amarinsa Al'amarin Ubangiji subhanahu wata'ala, a duk da cewa shi Ubangiji subhanahu wata'ala ba ganin shi suke ba, wato suna jin tsoron ubangijinsu a yanayin da ba ma ganin sa suke ba, amma suna jin tsoron sa, suna dai tabbatar da sabuwarsa ne da dalilai da yake nuna musu a sararin sama da kuma a halittar kawunansu. Ko kuma yakhshawna rabbahum bil ghaib, suna jin tsoron ubangijinsu da gaibin da Ubangiji ya sanar da su na al'amarin lahira wanda ba su gan shi ba, tun daga tashi bayan mutuwa, tsayuwa gaban Ubangiji a yi hisabi a filin mahshar, sannan kuma hawan siraɗi, shiga aljanna ko wuta. Suna jin tsoron Ubangiji ta waɗannan abubuwa tun da ba su gan shi ba. Da cewa Ibn Atiyya ya fi rinjayar da fuska ta farko, cewa suna jin tsoron ubangijinsu a halin da ba ma ana ganin su ba, wato ba a tare da ana ganin su ba. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta muttaquna, waɗanda suke wa'azantuwa da at-taura, da cewa wannan sifa ce daga cikin sifofinsu. Don haka koda mutane ba su san me suke yi ba, suna jin Allah subhanahu wataala yana ganin su. Don haka suna barin aikata haramun, suna kuma ƙoƙarin aikata abin da yake wajibi a kansu, suna ikhlasi cikin ayyukansu, suna jin tsoron azabarsa. Saboda haka khashiyatullahi fil ghaibi wash shahada sirran wa alaniya wani abu ne da bayan Allah suka siffantu da shi. Yawancin mutane suka ji tsoron Allah a cikin jama'a, a bainar jama'a inda mutane suke ganin su, amma in suka keɓanta su su kadai ko kuma inda babu wanda suke jin kunya, to za su iya yin komai na saban Allah. To amma waɗannan su suna jin tsoron Allah a tare da ana ganin su ko ba a ganin su, a inda aka san su ko inda ba a san su ba, suna jin tsoron Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yabi man yakhafu bil ghaib, ya yabi waɗanda suke jin tsoron sa a halin da ba ma suna ganin sa ba, ko kuma a halin da suke su su kadai. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib wa hum min as-sa'ati mushfiqun, man khashiya ar-rahmana bil ghaib wa jaa bi qalbin munib liya'lam Allah man yakhafu bil ghaib. Allah ya ce ban waɗannan da suke ainihin jin tsoron sa a halin da suke su su kadai. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allah ce lalle waɗanda suke jin tsoron sa a su su kadai ko kuma a halin da ba ma sa ganin sa, to suna da gafara ta musamman da kuma lada wanda yake mai girma. Yahya ibn Sallam a tafsirin sa ya fitar daga Mujahid ibn Jabr game da tafsirin wannan aya, yake cewa ar-rajulu yadhkuru dhunubahu fil khala fa yastaghfiru Allah minha. Shine mutumin da zai riƙa tuna zanubansa, laifukan da yawa Allah shi shi kadai, kuma ya riƙa neman gafarar Allah akan wanda laifuka. Mun sani a cikin hadisin mutane bakwai da Allah subhanahu wataala zai sa su a inuwar sa ranar da babu wata inuwa sai tashi, a cikin su Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynah, da mutumin da ya ambaci Allah shi kadai ba tare da yana cikin jama'a ba, idan sai ya riƙa zubar da hawaye. To wannan yana nuna cewa waɗanda ba sa jin tsoron ubangijinsu irin wannan tsoron, to ba za su fa'idantu da littafinsa ba, ba za su shiryu da littafinsa ba, littafinsa ba zai zama musu tunatarwa ba. Sannan Allah ce wa min as-sa'ati mushfiqun, su masu fargaba ne game da ranar alkiyama saboda yawan sanin da suka yi wa Allah subhanahu wataala. Saboda haka sun san cewa dukkan wani abu da Allah ya sa musu na wajibi ba lalle ne za su iya ba da shi alawashin kamal ba, ba za su iya yin shi cikakke yadda Allah ke so ba, dole za su iya sakaci su nuna gazawarsu a cikin wani abu. Da haka suna jin tsoron ranar da za su gamu ga Allah, kada Allah ya tambaye su cewa yaya wannan abu ba su yi shi yadda ya kamata ba. Akwai ruwaya da Yahya ibn Sa'id a cikin Zawaid az-Zuhd ya ruwaito ta daga Ibn Mubarak da Bazzar da Ibn Hibban da Baihaqi a littafansa Shu'abul Iman da Kitabul Adab, daga Muhammad ibn Amr, daga Abu Salama, daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ruwaya daga ubangijinsa yana cewa wa izzati la ajma'u ala 'abdi khawfayn wa amnayn, na rantse da izzata inji Allah bazan hada wa bawa na tsoro biyu ba da aminci biyu. Idza khafani fi dunya amantuhu yawm al-qiyamah, idan ya ji tsoro na a duniya to zan amintar da shi ranar gobe kiyama. Wa idza aminani fi dunya, idan kuma ya amince a nan duniya ya saki kafa ya miƙe kafa, to kuma akhaftuhu yawm al-qiyamah, zan tsoratar da shi a ranar gobe kiyama. Allah ya ce afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa al-qawmul khasirun.
Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.